A cikin tsohon littafi da aka manta da shi a makarantar sakandare, wata yarinya ta samu littafin a ɓoye. A jikin littafin an rubuta wani abu da jan alƙalami: "Duk wanda ya buɗe ni, rayuwarsa ba za ta zama iri ɗaya ba." To fa, yarinya ta ji tsoro, amma zuciyarta ta kasa barinta ta yi watsi da shi, sai ta buɗe. Ta ga wasiƙa mai rubutu da bata fahimta ba, sai dai a ƙarshen wasiƙar akwai kalma guda ɗaya da ta iya karantawa: "Daren Juma'a, ɗakin karatu." Da daren Juma'a yayi, yarinya ta koma ɗakin karatu ita kaɗai. Tsakar dare kenan, sai kawai fitilu suka fara rawa. Sannan ta ji murya daga nesa tana cewa, "Na gode da kika buɗe ƙunshin sirri, yanzu ke ce za ki ɗauki nauyinmu." A lokacin ta ji ƙarar littattafai suna faɗowa kuma iska ta kaɗa ƙofar ta rufe kanta. Ta yi ƙoƙarin gudu, amma ƙofar ta ƙi buɗewa. A cikin duhu ta hango inuwa tana matsowa kusa da ita. To fa, me zai faru da ita? Mu kasance da ku a kashi na biyu.